A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan wa taimaka da addu'a da wasu dokokin da ake so a yi a majalisa wanda masu ilimi suna gan cewa an yi waɗannan abin da ya shafi karɓi haraji na zai cuce mu yankin mu na arewa. Ai addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya kasanmu, Allah ya ba mu haɗin kai, kuma a gaya 'yan majalisar da sanatocinmu su mayar da hankalinsu abin da zai ma al'ummansu albarka da alheri. Mu muke da mutane yara wanda iyayen ba su damu da su ba, ba su saya sun koya masu sana'a ba, saya sun koya masu sun yi karatu sun koma nisa ba. Ka waye gari muna garwashin fitina nan, tunda yara matasa suna gan cewa ba su da abun yi ba, abin da ba su yi ba. Sarakuna roko Allah a dubi Allah gan yadda za a yi a gan wannan dokokin da zai kawo ta rayuwa komai shawarwari ake yi. A dubi wannan shawarar da aka kawo shi na yin wani haraji shine mafita kan al'umma ne. Duk abin da zai zo ya da hankali na kara kaya haka, kaya abinci, ai gyawo fitina ce. Tunda hukuma sun kawo dalilai mai yawa na zance ɗauki wannan tallafi mai, al'umma kuma sun gani daga baya gara ma a bar tallafi mai. Duk dukiyan da ake tura wasu gwamnoni ba a gan alamominsu illa mara himhula shi wasu daga gaske. Kudin da ake tura gwamnonin da yanda aka sara da fadara da su suka sara da za a yi amfani da shi a wajen noma a yankinmu da koyi sana'a na aikace zai fi da gine-gine da titina da abubuwan da ake mu a buƙatar mu yanzu yunwa kau da yunwa, ba yi gadoji da abubuwa ba da titi da ado ba. Wannan dukiyan da ake narke wanda za a yi dukiyan da a yi waɗannan wuraren noman da muke da su da wuraren kiwo, wannan shi zai fi mana al'am. Tambayan da wata ta yi cewa mace ta rasu lalle ne yayin da ake mata wanka shi an sefe mata kanta. Hamsa la, ba lalle ba ne, shi da an buƙaci yin haka. In gashi ne yawa kuma ya yi Dauda ya dan tukura haka, to wannan shine za a gyara shi a sefe ta a tufka shi guda uku, sannan tattara su a jisa a jefe a baya, sannan rufe su da likafani. Amma ba komai yana da kyau, ba abin da ya faru, a yi mata wanka ya isa, ba sha sefe kan ba. Mutane ba su da dalilin za su kafa hujja cewa yi wannan. Shi wanda take da gashi da yawa kuma tarwasi gashi suke babu sari, shine ake so a wanke su, a sefe su, sannan a tuka su a mai da shi kamar guda uku haka, sha tattara su ajiye a gefe inda yana da yawa makina. Ta ma yayin da wanda ta aiki wanda ta tambaya cewa a bayan gidansa akwai makabarta kuma sukan dora dabbobinsu don kiwo, to kuma sukan taka kaburka. A mutunci ka daura su a wurin, saboda shari'a hana bani adam ma da ke Allah ya karama, an hana taka kabari, an hana mu taka kabari, baranta na dabbobi su mayar da su wajen kashinsu da wajen fusarin da take-take wannan. Kara kuskura a ringa ya ɗora su kusa da wurin. Mai rai yadda yake da mutunci haka gawa yake da mutunci, yake da alfarma yadda kowa yake da shi. Kara kuskura gan cewa an daura su a wurin na ga fusari suna taka wurin. Wannan ba daidai ba, na nisance shi ya fi malama. Wanda take cewa Take tambaya cewa akwai mutum da ake kawo masu kaya, kuma ta doki kayan, kuma yanzu ga ta tana Cameroon, tana da tabbas wannan mutum yana binta kuɗi, amma ita bata san ko nawa ba ne. Ita kuma ya za a yi? Farko da bincike ko ba kya nan, a bincika wanda kuka sayo kayan sun wannan mutum an san gidansa, an san danginsa, ko baya na bincike dangi da suke cin gado a ba su. In kuma babu shi, to za a iya ba da sadaka ce Allah ya kai masa ladan, dai musulmi ne. In ba musulmi ba kuma, to sha riƙe kuɗin, ko yaushe an samu shi a bashi. Saboda haka hakkinsa ne. In an yi kokar cewa za a nemo shi a biya shi, ba same shi ba, to sha Allah tashin kiyama Allah zai biya ma. Amma ba nema ba aka ci burus, to Allah zai tambaya ki. An yi ƙoƙari ana ganin a biya aka kasa, to tashin kiyama Allah zai biya ma. Kuma dama an doki sababin biya, an wahala na so a biya ba samu ba, amma ba bincika ba, ba yi komai ba, wannan shara bai yarda da shi ba. Kuma in kina so ki masa sadaka, wannan zabin ki ba ki yi ba, ba laifi ba na, amma dai musulmi ne za ki iya ba da sadaka ce Allah ya kai lada gunsa kuma Allah ya sa biya. Wannan an samu dama yin wannan yayi.